Ci gaba, hanya na mutunci da muru'a. Akwai lattizawa da dama da magidata da dama waɗanda sun yi fonden espoir kinsu na samun gina arziki da ci gaba. Kai, akwai wanda alfahari yake yi cewar da wannan yake ci da iyalinsa, cewar shi wannan ita ce sana'arsa, duk sati in bai ci jaka 20 ba zai ci jaka 30, zai ci jaka 15, kuma da wannan yake cefanen gidansa, ya ciyar da 'ya'yansa, ya ciyar da matansa. A lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wani naman jiki wanda ya tsira da dukiyar haramun, aka ciyar da shi da dukiyar haramun, ya ce wutar jahannama ita ce tafi cancanta da wannan jiki. Muna fama da matsaloli a kullum, wanda muke taruwa a masallatai, a wuraren ibada, mu daga hannu muna ta koke, muna addu'a, muna roƙin Allah ya yaye mana abin da ya same mu na musiba, ko ya ba mu sa'a akan abin da muke so na nasara. To daga cikin ababen da ke sa za mu yi ta addu'a Allah ba zai karɓa ba a lokacin da muke ciyar da kanmu, muke ciyar da iyalanmu da dukiyoyi na haram. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambaci wani mutum wanda yutilu safar, yana tsawaita tafiya, yace aghbara ash'asa, mai ƙura, mai yawan gashi, kana ganin sa kaga alaman tafiya da wahala tare da shi. Yace ya muddu yadaihi ila sama, zai daga hannunsa zuwa sama yana roƙon Allah, ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji, saboda buƙatun da yake da su. Gashi ya haɗa dukkan dalilai na in mutum ya kira Allah a ce Allah ya saurare shi. Na farko, matafi ne, addu'ar matafi karɓaɓɓiya ce. Na biyu, gashi mabukaci saboda wahalar da ta bayyana a jikinsa, ga ƙura ga zufa. Na uku, a yayin addu'ansa ya ɗaga hannayensa biyu. Na huɗu, ya kira Allah da sunan da Allah yake so a kira shi da shi, shine ya Rabbi, ya Rabbi. Annabi shi ya ce amma kash, mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, ruwan shansa haramun ne, caca yake yi don ya ci ya sha ya ciyar da 'ya'yansa da matansa. Wa malbasuhu haramun, tufafinsa da yake tufaya da su ya tufatar da ɗiyansa da matansa haramun ne. Yau kuma gashi da buƙata yana son Allah ya karɓa masa. Shi annabi ce fa anna yustajabu la, yaya za a yi a karɓa wa wannan? Yaya za a yi a saurari addu'an wannan? Yaya Allah zai ji shakwa koken wannan bawan Allah kuma ya yaye masa abin da yake damunsa? To ƴan uwa masu albarka, wa'annan bala'o'in guda uku ko guda huɗu, giya da caca da shirka da tsibbace-tsibbace shirke-shirke da mutane suke yi, matuƙar musulmai ba su nisanci wa'annan ababen guda huɗu ba, to ba yanda za a yi su dace a cikin rayuwarsu. Na farko, giya. Giya Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce ƙazanta ce daga cikin aikin shaiɗan. Na biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku nisanci giya, ya ce domin giya ita ce ummul khaba'ith. Duk wata ɓarna da kuka sani ko wani sharri da kuka sani, to giya ita ce uwarsa. Wani bawan Allah ne mutumin kirki salihi, wata mata tana son ta yi masa sharri, sai ta aika a kira shi, ta ce ya zo don Allah, tana son ta sa shi shaida akan wani al'amari. To dama mutumin kirki ne a cikin gari, kowa ya san shi, duk abin da ake so a yi na alkhairi shi ake kira a sa shi shaida saboda lattizantakansa da kuma salaharsa. Wannan bawan Allah yana zuwa, matan nan shi ta ja ƙofa shi ta rufe da shi da ita a cikin ɗaki. Shi ta nuna masa ababe guda uku, ta ce kaga ga ƙwaryar giya a nan, ga jariri a kwance, sannan kuma ga ni kaina, ka zaɓi ɗaya. Ma'ana ko ka ɗauki ƙwaryar giya ka sha, ko ka kashe wannan jaririn, ko kuma shi ya abka mata ita ya yi lalata ya yi zina da ita. Wannan bawan Allah ya shiga tsaka mai wuya, ya ce to ya zan yi da kaina? Giya haramun ce, kashe rai haramun ne, zina haramun ne, to wanne ya fi sauƙi daga ciki? Da ya rasa mafita shi ya ce a'a, ita giya abin sha ce kawai, in na kwankwaɗe ta she in je in nemi wuri in kwanta, She lokacin da na wartsake, hankalina ya dawo, she in fito in yi ta neman Allah gafara, tunda na shiga tsaka mai wuya ne, ban san yadda zan yi ba. Ya ga cewar giyar ta fi masa sauƙi, she ya ɗauki ƙwaryar giyar ya kwankwaɗe, she ya shanye. Yana shanye ƙwaryar giyar, she hankalinsa ya buga, she hankalinsa ya kau. Daga nan bai san abin da zai yi ba, she ya ɗauki jaririn ya kashe. Da ya kashe jaririn, ya abka mata ita ma kuma ya yi zina da ita. Ku duba ku gani, a dalilin shan giya, lokacin da hankalinsa ya kauce, she gashe dukkan laifuffukan guda uku she da ya aikata duka guda ukun gaba ɗaya. Aka tambayi wani mashayin giya, wai me yasa kuke son shan giya? Amfanin me take muku? Duk da kallon irin barnar da kuke shiga, in lokacin da mashayin giya ya sha giya, zai yi bawali cikin wando, zai yi bayan gari cikin wando, zai riƙa faɗuwa a cikin gota ana ɗaukansa. In ya zo gidansa, matansa da 'ya'yansa she sun daure, she sun daure su iya su kusance shi. Banda cutar wadda ke cikin wannan, na dukan da zai iya wa iyalinsa, na irin cutar wadda zai iya wa iyalinsa. Shi ya ce dalili shine ita wannan giyar, ya ce fa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan la yanhanhana liqa. Abin da yasa muke shan ita giyan nan, in muka shata, ya ce akan hanya she mu zama saraki, wa usdan kuma she mu ji mun koma zakuna. Kana shan giya an ka bugu, she ka ji ka zama sarki, kuma she ka ji ka koma zaki. Yace ko akan hanyar mota kake tafiya, ya ce la yanhanhana liqa, duk wani abin da za